Barkanku da kasancewa tare da mu, masu kallo da sauraro, ina muku fatan alheri. Shirinmu na yau, kakin mu shiga cikin shiri, masu kallon mu da sauraron mu, idan farko ne zuwan ka wannan channel tamu, kai mana subscribe, kai like, kai share ga 'yan uwa. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Shirin namu yau ya danganta na dangance da matsaloli na 'yan Nijar, musamman mazauna Congo, da abubuwan da ke sha musu kai dangance da tafiya ta consul ɓangaren jakada na ƙasar Nijar. Don saboda abubuwan da suke faɗi ba sa jin daɗin su dangance da consul. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. A gaskiya, 'yan Nijar mazauna Congo suna kokawa musamman abin da ya shafi consul na Nijar wanda yake ƙasar Congo.
Gaskiya mutane su kama jiki, saboda wani mutumin fa aka sa mishi ido, ba wai cewa zai yi a'a bari ya nan ba a wuce wata 2 ba da ya zo nan ga a nan 5 kilomita, a nan ƙauye 5 kilomita da ya zo nan ga. Da ya zo nan ga, ai da shike matsayin shi shugaba ne na ɗan Nijar. Zuwa zai yi shi a biya ɗan wuri a zamna mutane su taho, ko da shi da magana da zai ga mutane, shi gaya mutane. Amma da ya zo wajen 'yan uwan shi kawai ya zo ya gara mota, ya tai wurin wanda yake so, haka ya koma. Wai ya zo babu wanda ya ce wani zo, wani zo. Ni ina zaune tsakanina da shi bai wuce metar 6 ba. Ya biyo sun ka huce wurin da nake kasuwanci. Ko shi ɗaga hannu ya gaida ni bai ɗaga ba. To, ni kuma na ce a musulunce mu musulmi ne, ka zo ka iske mutum kai ne za ka gaida shi, ba wai ni in tashi in gaida ka ba. Suka biyo suka wuce su, su da wannan alhalin ɗan gajeren nan, suka biyo suka wuce su, ko sallama ɗaya. Ya tai wurin wanda yake so, ya gaggaishe su, a saka yi abubuwan da suka ya gaya musu, mu dai ba mu sani ba. Haka ya zo ya koma shi. To wannan shugaba ne wannan. Garin da baka taɓa tahowa ba ka zo shi, kamar akwai 'yan ƙasar ka ciki, ka zo kawai ka tai wurin wanda kake so, wanda kake so, ka koma haka haka nan. To ni zan kiran shi shugabana na wannan. Wannan jami'in ke da shi shugabana wannan. Jami'in. Shiga ta biyu, bureau de consul, a yi mini consulat, yana yi mini yawo da hankali. Shiga ta biyu, dan shi yanzu ma ban da ma consulat, ban ma ji kamar ba zan zuwa ma in yi ta ba. Shiga ta biyu, ya yi mini consulat, shi ne mini yawo da hankali. Ya yi mini consulat, yana mini yawo da hankali gama. Shiga biyu na yi ta. Sai shi ce to, ta uku in ma ba zan je ba. Shi ya aza ko in ba da consulat ba mutum ba zai iya yawo cikin ƙasa ba. Allah shi kawo mana ƙarshen wannan shi zama shugaban 'yan Nijar a Congo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da kwana, da fatan kun yi sallah lafiya ya wajen da ake. To gaskiya al'amari yadda ya kamata a yi shi, kada a ɗauki dogon lokaci na yin zanga-zanga da aka ce za a yi, kada a ɗauki dogon lokaci. Kada a ɗauki dogon lokaci da zahi-zahinta, tunda kaga Bazoum ya zo nan ga ya hana mutane su tai, shi monsieur le consul ya hana mutane su zamna a ɗauki lokaci a gayi matsalolin da ake fuskanta cikin ƙasa. Tun da yi haka nan kenan mu kuma sai mu yi sauri-sauri. Bazoum kenan in ya ga an yi a Télé Congo, in ya ga abin da 'yan Nijar sun kai daga bayan shi, kenan zai shi da kanshi zai cewa kenan mutumin ga ya ɓoye mini matsalar da cikin mutane suke cikin ƙasa. Tunda shi ma Bazoum ya san shi yadda consul ɗin shi ke. Don wata shekara lokacin shi na ministre des Affaires étrangères ya zo nan ga shi ma kankan shi Bazoum ran Ya babbaje mishi ita, ya ce ya gaya mishi nan mu ne mun ka zaɓe shi, ba l'État Nijar ta aza shi ba. Kenan ba zai musguna muna yadda ya ga dama ba. Lokacin da ya so shi mai da matan Muntari, Bazoum ya ce mai baka da 'yancin ka mai da ɗan Nijar cikin wata matsala ta haɗa shi kamar tsakanin su ne ɗan Nijar da ɗan Nijar, ka ce wai ka mai da ɗan Nijar a Nijar. Ya ce mishi baka da wannan 'yanci in dai ba l'État Congo ta yanke mishi hukunci ba. Wai ni a gabana lokacin nan Bazoum ya yi mishi, ya gaya mishi gaskiya. Ya ce, ya gaya mai gaskiya, ya ce l'État Nijar ba san da kai ba, mu 'yan Nijar da annan su ne sun ka aza ka. Ke baka da salaire Nijar. A gaban mutane Bazoum ya gaya mishi wagga magana. Ka gani ko? To kenan dai nan mu mun ka tashi tsaye, mun ka nuna ɓacin ranmu, mu ne mun ka zaɓe shi, kamar bai muna aiki da muke so. Dole za a cire shi. Amma an shiru, kowa shi faɗi ne magana nesa nesa. A zaɓi shugabanni cikin wani gwamnati ta jeunesse ɗin ga. A sa amma zaɓi waɗanda suna da ilimi, a sa su gaba. A sa su gaba. A haɗa ƙarfi da ƙarfi. Wanga kawo kaza kaza, a yi biyan Télé Congo, a ta a biyan droit wanda ake biɗuwa, ba pagaille za mu yi ba kawai. Ba pagaille za mu yi ba. Mu zo kawai bakin bureau ɗin nan mu ga maganganun da muke, waɗanda suke damun mu su ne za mu gani. Ba wai pagaille za a yi ba, babu wata pagaille za a yi. Kawai mu yi liyan da 'yan sanda waɗanda za su ɗauka, waɗanda ba za su, mu ne mun ka yi liyan su. Ka gani ko? Kenan dai jami'an shi ce wai bari shi ɗago wata gendarmerie ta zo ta kama mu. Déjà mun biya droit ta komi, ba wani pagaille za mu yi ba kawai. Mu ga abin da yake damun mu. Kaga yanzu Gabon da ya zo, mutane sun mishi bayani, ya fahimci kan matsalar da mutane suke ciki. Har ya nuna musu zai cire visa tsakanin Gabon da Niger. Ka gani ko? A nan da ya zo, shi da kanshi ya ce a lokaci ya ƙure, yanzu babu lokacin da zai iya zamana da mutane su fahimci abubuwan da mutane suke cikin nan. Ka gani ko? To kenan aka yi wagga cikin zahi-zahinta, kada a ɗauki lokaci. Ka gani? Haka za a yi ta. Insha Allahu kowa ya kama jiki. Wai. Ba za mu yarda kullum ana kallo muna haƙi, muna kallo sai dai a yi ta magana da baki ba. Mu hito a zaɓi wanda an ka sa gaba. Wanda an ka sa gaba. Don saboda kowace ƙungiya in dai ba ta da shugaba, banza take. To, kenan ya kamata a samu kowane irin mutum da an ka zaɓa shi, an ka sa shi shugaba, to kuma duk wanda yake bayan shi ya saurari maganar shi. Sai dai in ya yi erreur a ce to wane inda ka yi abin Amma kowace al'umma tana da shugaba.
Kun ji dai ra'ayoyin 'yan Nijar mazauna ƙasar Congo dangance da tattaunawa da suke yi dangance da abubuwan da ke damunsu. To menene shawarwarinku masu bibiyan mu, masu kallon mu da sauran masoyan mu? Ku rubuta mana ra'ayoyinku da tambayoyinku da amsoshinku a ƙasan comment dangance da matsalolin da ke kai kawo a ƙasar Congo, dangance da abubuwan da 'yan Nijar suke tattaunawa, musamman abubuwan da ke damunsu. Kuma fata alheri zuwa gare ku. Muna kira kuma ga shugaban ƙasa a dinga ɗaukar mataki ba kan jagoran al'umma kuma baya kyautata musu, baya biya musu buƙatunsu dangance da abubuwan da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Musamman dangance da abubuwan da mutane ke faɗi. Kun dai ji ra'ayoyin mutane, abubuwan da suke faɗi. Ya kamata a saurari wannan bayani nasu da idon basira da kunnen basira. Muna muku fata alheri. Fata alheri zuwa gare ku. Idan kun ji daɗin wannan shirin namu, ku muna liking, ku share, tura ma al'umma wannan link namu na YouTube ɗinmu, tashar Media TV, saboda mu samu mabiya wanda za su muna liking su share. Mun gode, mun gode.